Alhamdulillahi, alhamdulillahi. A duk da cewa gidauniyar mu ta Mai Biredi Charity Foundation ta daɗe tana yin al'amura na taimakon al'umma, a musamman ta hanyar a taimaka ma al'umma waɗanda marar lafiya da waɗanda suke cikin wani yanayi, wanda ku al'umma ku kan taimaka a taimaki waɗannan bayan Allah. Amma dai sha'ani na ciyarwa, kusan in ce wannan shine karon farko da mun ka taɓa yi ne, wanda abun mamaki. Duk wannan abinci da kuka gani naira 20,000, naira 20,000 wata baiwar Allah ta turo mini a jiya da daddare, ta ce, "Mai biredi, don Allah ina so in ɗan ba da wani abu a yi abinci domin a ciyar da bayan Allah." Abin da ɗaure man kai ya bani mamaki, bayan ta turo naira 20,000 ɗin, sai taka cewa sai ne lissahi. Abun mamaki, duka duka tiya ɗaya ce ta shinkafa ita ce mun ka sayi kamar yadda kuke gani. Bayan wannan tiya ɗaya ta shinkafa, tiya biyu ta shinkafa wadda mun sai ta ne akan kuɗi naira 8,000, ma'ana shinkafa ce 'yar gwamnati. Haka zalika mun ka je mun ka sau nama kilo guda naira 7,000, kenan kuɗi sun kama a naira 15,000. Sai mun kai cehwane da sauran naira 5,000, wanda mun ka haɗa wannan abinci, wanda abun mamaki a tunanina wannan abinci mutane da yawa sun ci shi shine mutum 15. Amma abun mamaki sai da mun kai take away guda 60 da wani abu, wanda da ƙara take away ɗin sai mun ka ce a samo mana almajirai da ke kusa ga gida, ko da almajiran makarantar mu ɗan baya. Kafin ka ce kwabo, ƙofar gida ta cika da almajirai, wanda ta ko'ina suna ta tararuwa, wanda kowa ya anshi wannan abinci kuma ya ci na ci gaba da sa albarka. Ciyar da al'umma musamman abinci babban abu ne mai matsayi a addinin Musulunci, wanda muna roƙon Allah ya saka mu wannan baiwar Allah da gidan aljanna, wanda kuma dukkan waɗanda suka ci wannan abinci sun ta addu'a. Allah ya saka mata da alheri, kuma da ɗan kaɗan da muke da shiya sai mu sa al'umma da dama cikin farin ciki, wanda kashe 20,000 ga abinci na lokaci guda, ci guda ga al'ummarmu yanzu ba wani abin da ta kara karya wani, amma ga shi naira 20,000 sun samu sanya kusan mutum 60 da wani abu a cikin farin ciki da abinci na zamani, kuma abincin da kowane gida za a iya ci ne. Allah saka mu wannan baiwar Allah da alheri, kuma Allah shi ba mu ikon ci gaba da taimaka ma al'umma da ke cikin wani yanayi.
Allah saka da alheri. Allah ka biya. Allah biya, Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Yanzu wasu sun ka taho.